Malam, jahilci masifa ne. Muna yara, wata rana wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Malam Usman mai jan kai, wani mutumin Nijar ne, yana da sanko. To in ya cire hula sai kaga kanshi har walƙiya yake yi. To muna yara sai muka sa mishi Malam Usman mai jan kai, saboda jazuri yake kaman Balarabe. Yana da matarsa, ba sai na kira suna ba, shi dai Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Amma ita tana nan raye, in ta ji wannan ƙasar ta san an yi haka. Tun bayan sallar asubahi take ta sallah, take ta sallah har azahar ta yi, har la'asar. Ya gama baccinsa na safe, ya zo ije mata kuɗin cefa ne, kawai ya samu tana sallah. To ya san bata saba ba. Ya dan gama wasa da ita dai, a su wance cewa ake sallah, to ga kuɗin cefa ne nan, mun tafi neman na rana. Wallahi matan nan bata daina sallah ba tun bayan asuba har bayan sallar la'asar. Ya dawo ya kawo cefanen dare, ya ga inda ya ije cefanen rana yana ijiye, kuma mai sallah bata daina ba. Ya ce to kila ko ta sallar ne ta gaji bata samu la'asar ba, bari ya jira. Raka'a huɗu za ta sallame, ina ta miƙe ta ci gaba. Raka'a takwas, raka'a 10, ya ce a to ba lafiya. Ina makarantar allon mahaifina, Allah ya gafarta wa malam, Allah masa rahama. Kawai sai ga Malam Usman mai jan kai ya zo, akarbakum Allah, akarbakum Allah. Ya ce da Allah mu shiga gidana. Malam ya ce lafiya? Ya ce wallahi matata ta haukaci. Ya ake? Ce tun bayan asuba take sallah. Tun bayan asuba? Ya ce tun bayan asuba take sallah. Ya ce to ka sani ko ta koma ga Allah ne? Ce a wannan sallah ba ta lafiya ba ce malam, ka taimake ni mu shiga gidana. To dan in samu wannan labarin, dan da ban samo ba kuma da ba ku ji ba. Sai na daga nuna ce za ni fitsari, zan je in leka an gaya ta haukacen ne ko ba ta haukace ba. Ai ana ban dama in fita fitsari, wallahi na riga malam zuwa gidan. Kawai da je na samu wannan baiwar Allah tana sallah, na kunso labari. To ka san gidajenmu na Zaria akwai zaururruka haka, sai ka tsallake zaure biyu, wani gidan zaure uku kafin ka shiga cikin gida. Sai na ji takun malam yana tahowa, sai na samu wani wuri na fake. Aka zo shiga har ana dragon, malam yana bismillah, yana malam bismillah, malam yana bismillah ne. Kagan haukan ne dai ta fara da mijinta. Malam ya shiga, raka'a biyu za ta sallame, ba ta sallame ba, raka'a huɗu za ta sallame. Can ake sa'a ta zaɓi inda ta ga dama kawai ta sallama. Sallaman nan da za ta daga kai da za ta ga malam, ta ce alhamdulillah malam, gwara da ka shigo. Lafiya baiwar Allah? Ta ce malam, ko Allah zai gafarta mini laifin da na yi? Malam ya ce ah, laifin me kika yi? Kawai matar da sai ta fashe da kuka. Tana nan raye wallahi, in ta ji kasa ɗin nan ta san an yi. Baiwar Allah, me ke faruwa? Kuka. Ki bayani mana a ji matsalarki, a ba da fatawa a kai. Matan nan sai kuka. Da malam ya fahimci akwai damuwa sai ce to idan ba za ki faɗi ba mu za mu fita. Sai ta ɗan fara sassaukowa. Sata kika? Ta ce ina, ai laifin ya fi na ɓarayi. Zina kika? Ta ce ai duk wannan ƙananan laifi ne. Kin yi kisan kai ne? Ta ce duk ƙananan laifi ne. To me kika yi? Matan ne ta ƙara fashewa da kuka. Ina tunanin kowa dai ya ƙosa ya ji laifin da matan nan ta yi ko. To malam, Allah ka raba mu da jahilci. Da aka lallashi matan nan, aka lallashe ta, can sai aka yi sa'a ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, jiya kaddara ce ta fada mata. Wace irin kaddara? Sai ta ƙara fashewa da kuka. Amma lai fasa ta ce idan ba za ki jawabin ba mu za mu fita. Ta ce wallahi suna hira tsakar gida, ta manta ta kira sunan ɗanta na fari. Kun ji laifin da ta yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wai saboda ta manta ta kira sunan ɗanta na fari da take sallah tun bayan sallar asubahi har bayan sallar la'asar. Allah ramma wa ya ce a kira kowa da sunan ubansa?
Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah.
Allah ya ce ud'uhum, ku kiraye su, da ni da kai da mu da kowa gaba ɗaya. Ud'uhum li'abaihim, kowa a kira shi da sunan da babansa ya sa masa.
Huwa aqsatu inda Allah, shine mafi adalci a wurin Allah. Amma ai kaga ta koya mana darasi. A cikin jahilcin nata ta koya mana darasi.